In dai Adam A. Zango ya gangancin shigowa garin Kano, sai mun yi duk mai yiwuwa domin mu kama shi. Cewar shugaban hukumar tace fina-finai Ismail Na Abba Afakallahu. To ko me ya zafi? Ku biyo mu a cikin wannan labari domin jin ta inda wannan rigima ta ɓullo. Shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Malam Ismail Na Abba Afakallahu, ya jaddada aniyarsa ta cewa muddin jarumin fina-finan Hausa Adam A. Zango ya shigo garin Kano, sai hukumar ta yi ram da shi. Hakan ya biyo bayan wata sanarwar jarumin da aka gani a shafin Rahama Sadau na Instagram, wanda mu ma mun sa wannan sanarwa a nan kundin shahara, inda aka ga Zango yana sanar da masoyansa cewa zai shigo garin Kano domin kallon shirin nan mai suna Mati a Zazzau, wanda ake nunawa a Film House Sinima Kano.
A gaskiya ne ban san iya ba sai da kai.
A bidiyon, jarumin ya yi kira ga masoyansa da su haɗu da shi a ranar Lahadi da kuma ranar Litinin domin kallon shirin tare da shi. Bari mu ƙara saka muku bidiyon da jarumin ya yi sanarwar domin wanda bai kalla bai gani, daga baya sai mu ɗora muku da labarin.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a kana wanda ba suna na Adam A. Zango a Yarima cikin fim ɗin Mati a Zazzau. Tunda aka ce Zazzau, ai an ce Adamu Zango kenan ko? To mutanen Zazzau, muna nan zuwa gare ku, amma kafin nan Kanawa ku shirya. Zan kasance tare da ku domin kallon wannan babban shiri mai suna Mati a Zazzau ranar Lahadi da kuma Litinin a Film House da ke Ado Bayero Mall. Da haka masoyana da kuka daɗe ku ganni ba, dan na ɗauki tsawon lokaci tun sallah ban shigo Kano ba, amma zan shigo saboda Mati a Zazzau. Dan haka ilan ɗan raka ba Rahama, maybe za ta wuce supporting dina, sannan kuma ina da abu kyauta na musamman da zan bai wa masoya na mace da namiji, sai kun zo.
Ni kenan.
A'a, yan kallo aka ce.
Ni ma ai masoyiya.
Banda yan fim, banda yan fim. Don haka sai kun zo, kar ku manta ranar Lahadi da Litinin insha Allah sai kun zo.
Wani bayanin sirri da kafar watsa labarai ta Kannywood Exclusive ta samu shine hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta gama shirinta na musamman domin kama jarumin muddin ya shigo silimar wurin kallon shirin, kasancewar jarumin ya ƙi yin rijista tare da bin sauran ƙa'idojin hukumar. Da yake mana ƙarin bayanin game da zargin da ake hukumar na shirin kama jarumin, shugaban hukumar Malam Ismail Na Abba Afakallahu ya ce Kano tana da bambanci da sauran jihohin Arewa. Sannan hukumar tace fina-finai an kafa ta ne domin tsaftace addini da kuma al'adar jihar Kano. Don haka duk mutumin da ya yarda zai girmama al'ummar Kano dole ne ya bi dokokinsu wanda majalisa ta tabbatar da su tun a shekara ta 2001. Kalaman Afakallahu.
Gani kin yi sake na fitar da sanki a zuci.
Afakallahu ya ci gaba da cewa duk mutumin da bai yarda harkar fim hanya ce ta sadarwa da za ta haskaka addini da al'ada ba ta yadda mutanen Kano suke, kowane ne shi mun haƙura da shi, ko da kuwa ƙyamara ce ta haife shi. Shi wannan jarumi ya yi bayanin cewa ba zai yarda ya bi wannan ƙa'idoji ba, kuma ba zai girmama su ba. To menene zai nuna mutanen Kano da har zai ce wa masoyansa su yi gangami? Me yake da shi da zai gabatar a kansu? In ji Afakallahu. Dokar mu ita ce, duk mutumin da bai rijista ba, babu wani abu da zai taso na jihar Kano ya zo ya ce zai yi, mu kuma mu zuba masa ido mu ƙyale shi. Bai isa ba ko ma wane ne. In ji Afakallahu.
Haƙuri, laifin da na yi ma ni 'yar
Afakallahu ya ci gaba da cewa, shi daman ya ce babu ruwansa da Kano, to kaga kenan bai da hurumin da zai shigo ya yi wani abu da hukuma take da hurumi da shi, ba shi ba kowane ne ya ce zai zo in dai ba zai bi doka ba, to ya yi kaɗan, kuma ba za mu ƙyale shi ba.
Na gare ka ni taka ce ka tafi da ni.
Kannywood duk abin da ake yi ta yi masa, amma tun da ya ce babu ruwansa da Kano, to mu ma babu ruwanmu da shi. Kalaman Ismail Na Abba Afakallahu.
Kin wanke kuncin.
Sai dai jarumi Adam A. Zango ya bayyana cewa maganar da ake yaɗawa game da cewa shi babu ruwansa da mutanen Kano babu komai a cikin maganar illa ƙanzon kurege, wato zuƙi ta malle.
Komai na yi saboda su ne a duniya.
Ga kuma abin da jarumin yake cewa: An ce na bar Kannywood, na faɗa ba ƙarya na yi ba, na bar Kannywood. Na yi bidiyo kuma na yi rubutu a shafukana na sada zumunta. Ni yanzu jarumi ne mai cin gashin kansa a ƙarƙashin kamfanina wanda na yi wa rijista.
Ki kawai nake dan na tabbatar ko kin damu da ni.
Maganar cewa babu ruwana da Kano, wannan maganar teburin mai shayi ce, domin babu wanda yake da shaidar na faɗa ko na rubuta a wani wuri. Idan kuma akwai shi a nuna wa duniya ta gani. Adam A. Zango ya yi tambaya. Adam A. Zango ya ci gaba da jawabin da cewa, kawai so ake haɗa ni da masoyana na jihar Kano, shi yasa ake ƙirƙiro wasu abubuwan don a liƙa mani baƙin jini. Amma har yanzu masoyana na Kano ƙaruwa suke.
Ke nake duba durin tsinuwala.
Sai kuma jarumin ya ce, don haka ina so in baiwa masoyana na jihar Kano haƙurin cewa ba zan samu damar zuwa kallon fim ɗin ba kamar yadda na yi bayani. Ba don komai ba sai don in zauna lafiya. Ina da iyali da kuma waɗanda nake taimaka mawa. Idan suka kama ni za su wulaƙanta ni, domin ba ni da gata sai Allah. Idan hukumar tace fina-finai ta haramta mani zuwa Kano, sai in je sauran jihohin da muke da su a Najeriya. Duk da dai bani da inda nake so kamar Kano, saboda da su na samu ɗaukaka. Amma yau an yi mini iyaka da garin. In ji Adam A. Zango.
Mun muke furtan ba.
Jarumin ya dai ƙara da cewa, kuma wannan ƙulli ne tare da haɗin gwiwa da wasu 'yan cikin masana'antar fim da suke so su ga bayana.
Na yi nazari ban gane ba.
Allah sarki, jarumin ya ce, tun a lokacin wasan babbar sallah suka so kama ni, Allah ya tsallakar da ni. A wancan lokacin ni ne kawai ɗan wasan da aka ce sai ya yi clearance, har da waɗanda ma ba ma addininmu ɗaya ba, amma sun zo sun yi wasansu a Kano lami lafiya, ni kuma aka hana ni. Ko a wurin kallon fina-finan da ake haskawa a silima, akwai waɗanda ba su da rajista da hukumar tace fina-finai, irin su mawaƙiya Dija, wadda a Legas take zaune, ta zo ta kalli fim ɗin ta yi hotuna da masoyanta, ta koma gida lafiya. Amma sai ni aka kafa wannan dokar.
Abin da ke ranka.
Daga ƙarshe sai jarumin ya ce, amma ina so a sani komai lokaci ne, sannan babu wanda ya isa ya hana ni shigowa Kano, domin ina da 'yan uwa da abokan arziki waɗanda nake kawo wa ziyara, ko ba don harkar fim ba. Su kuma waɗanda suka haɗa baki da wannan hukumar domin su ga bayana, ina so su sani insha Allah ba za su taɓa ganin wannan ranar ba.
Abar suna.
To Allah ya kyauta kuma ya daidaita mana al'amura, amin. Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.
Kiyada ni.
Tashar Kundin Shahara.